Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tattauna ne da Dr. Aliyu Jibril akan yadda mutum zai ƙoƙari kula da dabbobinsa da kuma samun wuri wanda zai tanada domin ya kare su daga dukkanin waɗansu hatsura har ya kai shi ga samun amfanin waɗannan dabbobi. Kana cikin mana bayanin muhalli inda za a iya ajiye su kamin zuwa hutun rabin lokaci.
Na'am. Da dabbobi. Lokaci. Na'am.
Na'am.
To madalla. Kamar yadda muka yi bayani, a samu wuri wanda za a iya samun iska ya iya ratsawa.
Mm.
Sannan na biyu kuma a samu wuri wanda ana iya samun haske, haske sosai.
Mm. Hasken rana.
Hasken rana ko kuma haske dai na wutar lantarki haka da sauransu.
Mm.
Ya zamanto wurin dai akwai haske, za ka iya ka ga wurin, dabbobin su ma za su iya su ga abin da za su ci haka da sauransu.
Ya zama dai akwai haske. Na'am. Na'am.
Sannan sai ƙasan wurin, idan za a yi ƙasan wurin ya zamanto cewa ana iya yin shi ya zamanto ya ɗaga, that is ya zamanto akwai kamar misali ƙafa biyu haka daga ƙasa.
Mm. Mm. Ya ɗan tashi haka dai ɗan.
Ya ɗan tashi haka, ya zamanto yana da ƙafa biyu daga ƙasa.
Mm. Tudu. Mm.
Sannan shi ƙasan ana iya yin shi ko da planki haka. Idan za a yi sai a yi planki, sannan ka san planki in aka jejjera su akwai ɗan giɓi haka tsakaninsu.
Gibi gibi, eh, na'am.
So wannan giɓin za a iya yin shi yadda kashin da abun nan ɗin duk zai iya sauka a ƙasa. Duk ana yin shi haka nan.
Na'am.
In ma wannan bai samu ba, da yake wannan ɗin yana da ɗan tsada wurin yin sa, ana iya normal ƙasa haka sai a bar su a nan a ƙasan nan.
Mm. Na'am. Mm.
Amma ya zamanto cewa dai wannan dai iska tana iya samun dai ta shiga ɗin nan dai ta fita.
Na'am.
Ana iya samun wannan. Sannan in za a yi shi kamar yadda muka yi magana, inda za a yi ma gonan ya kamata ya ɗan zamanto cewa yana da ɗan gangara haka.
Mm, na'am.
So ko ma wurin yin ƙasan, in ƙasan za a yi na katako ne, in ma kamar na concrete ne mutum yake so ya yi, dan ana iya yin na kankare kuma.
Mm. Mm. Na kankare. Mm.
Na kankare ɗin shi in an tashi ba za a yi kankaren kuma ya yi sumul sumul ba, za a yi shi ya ɗan zamanto yana da ɗan garje garje haka.
Gartse gartse haka kamar. Mm.
Don saboda idan ya sumul sumul dabbobin za su riƙa zamewa kuma suna faɗuwa.
Zamiya, na'am. Mm.
Wannan kuma yana iya sa a samu karaya ko dai ko wani dai illa dai haka ma dabbobin.
Mm.
So duk za a yi shi haka ya zamanto cewa yana da wannan garje garjen. Sannan idan an tashi yin shi za a yi shi ya zamanto cewa yana da ɗan gangara, kada ya zamanto flat haka.
Mm.
Ya zamanto yana da ɗan gangara yadda ko wani abu ya zube haka zai iya gangarewa ya fita.
Mm. Gangarawa.
Sannan idan an tashi kuma sai ainihin wall ɗin, that is ginan barricade ɗin, ana iya yin shi na bulo, ana iya yin shi da katako ko wannan itacen ma da muka ce ɗin za a yi shi sai a kakkafa itatuwan, sai a sa a ɗaɗɗaure su da juna ko kuma a bubbuga su da ƙusa so that sai su killace dabbobin a wurin.
Rumfa. Mm. Mm. Na'am. Mm. Ya killace dabbobi.
So sannan ana iya a yi musu ɗaki na ko na laka, ana iya a yi musu ɗakuna haka na laka idan an yi, sannan sai a bar musu kuma wuri haka haraba wanda za su iya fita irin su zazzagaya ɗin nan around.
Mm. Haraba. Mm. Na'am.
Sannan a wurin rumfan kuma shi ana iya amfani da normal zinc da ake amfani da shi wurin rufe gida, ko kuma a yi amfani da irin zana ɗin nan wanda ake yi da ciyawa.
Mm. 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 Zana, na'am. Ciyawa, na'am.
Ana iya amfani da duka wannan, ko kuma a yi amfani da planki ko katako dai wurin yin shi saman.
Mm.
Abin da dai ake buƙata shine, muradi shine ya zamanto cewa dai dabbobin nan an kare su daga extremes na yanayi, that is tsananin yanayi.
Mm. Mm.
An kare su daga rana, kada ya zamanto cewa zafin rana yana nan yana a kansu, yana sauka a kansu, ko kuma ruwan sama ko sanyi ko kuma matsanancin zafi.
Mm. Yana rani sauka a kansu. Mm. Sama. Mm.
To in za a yi gidan duk irin wayannan abubuwan da za su sa dai su zama comfortable haka shi za a yi musu, so that su samu walwala kuma a samu abin da ake nema at the end of the day.
Mm. Na'am.
Sannan idan an yi gidan kuma, wurin yin gidan lokacin kuma dole za a yi la'akari da abubuwan da za a riƙa sa musu abinci a ciki, da abin da za a riƙa sa musu abinci a ciki, da abin da za a riƙa sa musu ruwa a ciki. Shi ma ana iya yin sa yadda zai zamanto cewa ba a ƙasa yake a aje ba, kamar yana manne ne, ana iya manna shi jikin dangan ko jikin bangon, sai a yi shi yadda zai zamanto cewa akwai kamar ƙafa ɗaya tsakanin shi da ainihin ƙasan wurin.
Cikin bango. Mm. Mm.
Domin saboda idan yana sama ɗin nan, Zai zamanto ba za su ɓarnata abincin ba.
Mm.
Ka san dabbobi ko yes, ba za su iya sa ƙafa ba, ba za su iya fitsari a ciki ba da sauransu.
Ko ƙafa su shure ma. Wataƙila kusan shi yasa ma kace a ɗan ɗaga shi ta yadda dai ba su iya ɗaga ƙafan dai su saka ciki, na'am.
A ɗan na'am, ba za su iya ɗaga ba su shiga, lallai haka.
Mm.
So dan dabbobi suna da wani abu, idan ka aje musu abinci in suka ci suka ƙoshi, musamman ma akuyoyi, za a ga za su zo fitsari za su yi a kai, kuma da sun yi fitsari a kai shi kenan ba za su iya ci ba.
Mm. Saura shikenan.
Shi yasa ko wurin ba su abincin an fi son ma a ba su abinci kaɗan kaɗan. To tun wurin gina muhallinsu idan aka yi irin wannan, kaga an huta da wannan ɓarna na abincin da za su yi. Ko ruwan ma, wurin sa musu ruwa ya zamanto cewa an yi wurin sa musu ruwa, ko inda za a riƙa ajiye shi ya zamanto shi ma ya ɗan ɗaga, shi ma mita 1 ɗin nan inda za a riƙa sa musu ruwa.
A ɗan ɗaga, na'am.
To duk waƴannan abubuwa ne waƴanda wurin gina gidan ana duba. Sannan kafin in manta kuma, idan za a yi kuma za a yi la'akari da yawan dabbobin da mutum yake so ya ajiye.
Na'am.
Dan wurin gina muhalli ɗin kowace dabba tana da abin da ake kira space requirement nata.
Mm.
That is filin da ya kamata a ƙayyade ma wannan dabba ita kaɗai.
Ya kamata a ce a keɓe a ita ɗai.
Kowace dabba, babbar dabba wadda ta girma, tana buƙatar aƙalla square meter 2 na fili. To idan mutum yana da intention na ƙila ya yi aje dabbobi kamar guda 10 zuwa 20 haka, to kaga zai tanadi kamar square meter 20 kenan zuwa 40 kenan, abin da zai buƙata kenan.
Square meter 2, 20 zuwa 40. Na'am.
So duk wannan ana iya a duba wurin calculation, wurin yin gidan nasu.
Na'am.
Sai a yi calculating ɗin shi, in ya so sai a yi musu gida ya zamanto gida mai walwala. Don saboda idan suna takure ɗin nan ko cututtuka haka ba za su samu walwala ba, cututtuka za su iya zai iya ratsa gonar, sannan nan da nan da ɗaya ta kama duk sauran za su iya kamawa.
Mm. Mm. Duk sauran kama za su.
Na'am.
Wannan aksari na ga kaman yana da alaƙa, duk da dai akwai wanda ke da alaƙa da wanda zai gina babban gona.
Na'am.
To ga shi wanda zai gina kaman gona wanda ka ce dabbobin za su yi yawa, eh, wanda zai yi shi a wajen gari, ɗan nesa kaɗan, to akwai tanadin da ya kamata ya yi wurin samun wuri wanda zai killace kamar dabbar da bata da lafiya, ko kuma store na ajiye magani, ko kuma akwai ababen da ya kamata a ce an kula da shi a wannan fannin shi ma?
Wanda zai shi a bayan gida. Wajen gari. Na'am. Na'am. Eh, lalle ga wanda zai yi babban gona duka wayannan akwai tsare-tsare, akwai tsari na yadda mutum zai yi gini. Na ɗaya za a yi inda dabbobin nan akwai abin da ake kira kamar gidajensu, ana kiransu a turanci ana kiransu pens.
Mm.
So za a yi musu ainihin inda za su riƙa zama suna hutawa suna cin abinci, sannan za a yi musu shed kamar rumfa haka, wanda yawanci rumfan ma za ka ga bata da bango haka.
Mm. Na'am.
Rumfa ne kawai ƙila ko an sa waya haka an zagaye haka inda za su riƙa zuwa kamar da rana haka suna hutawa.
Ƙarafuna. Mm.
Galibi yawanci ma nan suke, in sun fita ƙila sun ɗan zagaya cikin gonan, ƙila inda aka shuka ciyawa haka ko wani abu cikin gonan, za su sake dawowa wannan wurin.
Mm. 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 Na'am. Wannan wurin.
Sai su zo ƙila su sha ruwa, su ɗan huta haka.
Mm.
In akwai supplement ɗin da za a ba su duk a wurin za a ba su.
An ba su. Mm.
Sannan akan yi wuri na wanda ake kira quarantine, quarantine unit, wanda wuri ne wanda ake keɓe wayannan dabbobin.
Mm.
Kamar misali an aka kawo sababbin dabbobi a gona haka, ya kamata ya zamanto cewa an ɗan lura da yanayinsu kafin su shiga gonan.
Mm. Na'am.
To ana iya aje su a wannan wuraren.
Na'am.
Ana iya aje su a wannan quarantine unit ɗin, sai ya zamanto cewa wuri ne wanda za a lura da yanayin wayannan dabbobin kafin a haɗa su da sauran dabbobin.
Mm.
So duk cikin tsarin yadda za a gina gidan akwai wannan. Sannan akwai holding pen wanda in ana so a yi wasu aikace-aikace a gonan, su kuma ana iya wuri ne wanda ake kai dabbobin a wannan wurin, sai a aje su a wannan wurin kafin a yi wa'annan aikace-aikacen.
Mm. Mm. A yi aiki.
Sannan akwai abubuwa kamar weighing balance haka wanda ana iya ɗaukan nauyin dabbobi ana duba a gani so that a ga yaya ci gaban girmansu yake.
Auna ma'auni. Mm.
Sannan akwai crush inda ana iya sa dabbobi, kamar yanzu dabbobi da yawa a gona ana so a ba su magani lokaci ɗaya ko ana so a yi musu rigakafi.
Mm.
So zai yi wuya a riƙa bin dabbobin ana kama su ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya.
So za a yi irin wannan wuri wanda wuri ne wanda in za su zo za su shiga a layi haka, za a kora su sai su shiga sai dai ɗaya ɗaya ɗaya, sai a rufe wurin.
Mm. Za a kora su. Eh, ba su iya shiga biyu biyu sai dai ɗai ɗai. Na'am. Mm.
In ya so sai a shiga ana ba su magani ko ana ba su wannan rigakafin nan har a gama.
Ana yi ɗaya bayan ɗaya.
An gama za a buɗe musu, sannan sai su wuce gaba ɗaya. So duk wannan yana cikin irin tsare-tsare da in dai mutum zai yi babban gona dole sai ya yi wannan. Akwai wuri kuma inda ana iya sa dabbobin a yi musu wanka, don saboda akwai wasu ƙwayoyin cuta waɗanda suna iya hawa jikinsu.
Mm, mm.
So akwai buƙatan dama
Halitta irin su kaska ko su ƙwarƙwata, ƙeya da sauransu.
lallai haka duk irin wannan suna iya hawa jikin dabbobin.
Na'am. Na'am.
So akwai buƙatar lokaci zuwa lokaci ya zamanto cewa ana musu.
Mm.
To for dabbobin da suke kaɗan ne wannan ana iya a kama ma ko dabba a yi mata wanka, amma wayanda suke da yawa zai zamanto cewa yana da wuya.
Mm. Ai, ba lallai.
So akwai yadda aka tsara abin da ake kira dipping system.
Mm.
Wuri ne wanda aka yi rami haka wanda dabba za ta iya shiga ciki sannan za ta iya fita.
Na'am.
Za ta shiga ciki amma ba za ta nutse ba, amma jikinta dai zai zamanto cewa duk yana ciki.
Mm. Gaba ɗaya zai shiga, na'am.
So sai a sa magani a wurin, sai a kore dabbobin in sun shiga wurin sun fita, shikenan maganin ya riga ya bi jikinsu gaba ɗaya.
Shiga sai su. Ya bi.
So duk sannan akwai abin da ake kira kuma lambing pen ko kidding pen, wanda wuri ne idan dabba wadda take da ciki wadda ta kusa haihuwa, kamar yadda muka yi magana a ɗaukan cikin dabbobi yakan kai kwana 100 da zuwa 160.
Mhm, na'am. Na'am. Har 60, na'am. Mm.
So idan dabba ta kai kamar kwana 130 haka zuwa 140, so ana iya a keɓe ta a wannan wurin, sai za a riƙa bata ingantaccen abinci.
Mm. Mm. Sabon kula ne kuma daban wanda.
Kula ne na musamman za a yi mata don saboda tana shirin haihuwa.
Na'am.
So akwai wuri wanda ya kamata a ce a gona irin wannan an yi irin wannan wurin wanda za a keɓe wayannan dabbobin so that a aje su for wannan purpose ɗin har zuwa sai sun haihu.
Mm.
Sannan bayan sun haihu ma suna wurin har zuwa sai sanda suka yaye yaran, sannan za a sake kora su kuma su je su haɗu da sauran dabbobi.
Yayi, na'am.
Sannan akan yi wuri kuma wayanda su kuma ƙananan wayanda aka haifa, dan a gona irin wannan zaka ga akwai ana tsare-tsare da yawa, to zaka ga an samu ƙanana da yawa kusan lokaci ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
So idan aka samu ƙananan da yawa a kusan lokaci ɗaya, dole sai an ware su daga manyan, don saboda jikinsu bai da irin ƙwari wanda za su iya jurewa wahala sosai ko kuma wasu cututtuka in suna tare da manyan.
Su daban, mm. Na yau da, na'am.
Manyan jikinsu zai iya jure ma wasu cuta haka, cututtuka haka. So ta iya yiwuwa ma suna da wannan ƙwayoyin cutan a jikinsu, amma da yake garkuwan jikinsu yana da ƙarfi, so ba zai iya yi musu illa ba. Amma in suna tare da ƙananan nan, bayan an yaye wannan ƙananan, in sun aka haɗa su da manyan nan, suna iya kamuwa da wannan cutan, kuma zai iya zama sanadiyan ya zamanto sun rasa rayukansu, kuma wannan zai zama hasara ne ga shi ainihin mai kiwo ɗin.
Na'am.
So duk ana yin irin waɗannan tsare-tsaren wurin gina wannan muhalli na dabbobin.
Na'am. To yanzu abin da kuma ke da alaƙa da zaɓi. An mun tun daga dalilai ga amfani ga manufofi ga yadda za a yi gini.
Na'am.
To yanzu kusa an samu da abin da aka samu wurin zaɓen dabbobin, tun da yanzu mun yi bayani, bayanin mu dai na da alaƙa na kan tumaki ne da awaki da wataƙila har da shanu.
Sai kuma zaɓen dabbobin da awaki. Na'am.
To idan wataƙila za mu fara da kamar mu ce awaki, akuya kenan, wanda ga su nan dai kaman mutum ne wanda wataƙila zai aure dole sai ya zaɓi abin da zai aura.
Na'am. Na'am.
To idan ko mutum kuma shi ma zai kiwo, to dole sai ya tanaji irin dabbobin da zai kiwata, ba duk abin da ya gani kawai zai saya ya ce zai je ajiye, a'a.
Gaskiya ne, haka ne. Sai ka zaɓi abin da zai yi kiwo.
To akwai ababen da ya kamata a ce mutum ya kula da shi wurin zaɓin dabbar da zai kiwata.
Na'am, na'am. Idan mutum zai fara kiwo, dole don tun wurin zaɓen dabbobi shi zai iya determining ko mutum zai zama successful ko kuma a'a.
Mm. Mm. Mm.
Don da an yi kuskure a wannan wurin, to yana iya zamanto sanadiyyar ma gaba ɗaya ita karan kanta wannan kiwon a samu matsala gaba ɗaya.
Abin an samu matsala.
So na farko dai duk in mutum zai fara irin wannan kiwo, dabbar da ya kamata ya siya ya zamanto cewa dabba ce wadda zai kasance ya samu matasan dabbobi.
Na'am.
Dabbobi waɗanda kamar akuya da tumaki waɗanda suke tsakanin shekara 1.5 zuwa shekara 2. In ya same su waɗannan sun kai girman jiki sannan da shekaru waɗanda za su iya haihuwa. Ba su tsufa ba sosai, sannan suna da shekaru da dama kuma gaba wanda za su ci gaba da haihuwa kafin ya ko saida su ko kuma ya dai san yadda zai yi da su.
Mm. Gaba wanda za su iya. Mm. Na'am.
So dan babu daɗi ya zamanto mutum ka je ka sayi dabba, ka sayi dabba kana ganin ga ta nan ta zo bayan shekara ɗaya, ƙila shekara 2 ta haihu ƙila ko sau ɗaya, sai ta kai stage ɗin da ƙila ba za ta iya sake haihuwa ba kenan.
Mm, shikenan.
Ka ga baka mori wannan dabba sosai ba.
Haka ne.
So amma in ka samu matasa wayanda suke tsakanin shekara 1 zuwa shekara 1.5, za ka ga cewa za ka iya moran wannan dabban sosai da sosai.
Mm.
Sannan akwai yadda mutum zai iya ya gane in dabban nan ta kai shekara 1.5 nan zuwa shekara 2.
Mm.
Na farko abin da ake amfani da shi, ana amfani da haƙora, yadda haƙora suke fitowa, yanayin haƙoran dabbobin.
Na'am.
Su ake amfani da su wurin kimanta shekarun dabbobin. Idan aka duba bakin dabba aka ga cewa haƙoranta na gaba na ƙasa,
Mm.
idan aka ga haƙoranta na gaba na ƙasa sun fito, dama normally a dabba wadda ta kai shekara 1 za ka ga cewa da ka buɗe bakin za ka ga cewa kawai akwai haƙoran.
Mm.
To in akwai haƙoran gaba ɗaya, idan ka taɓa su ka ji haƙoran suna gyangyaɗi, dabban nan bata kai shekara 1 ba kenan.
Na'am.
Tana ƙasa da shekara 1, tana kamar wurin wata 6 haka zuwa wata 9 in ka ji haƙoran na gyangyaɗi.
7. Na'am. Na'am.
So amma idan ka girgiza wannan haƙoran guda biyu na tsakiya na ƙasa, idan ka girgiza su ka ji ba sa gyangyaɗi, na gefensu kuma suna gyangyaɗi, to wannan dabbar ta kai shekara 1, ta ma haura shekara 1, tana neman shekara 1.5.
Ka ji na tsakiya na ƙasa. Mm. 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 Na'am.
So idan kuma bancin wayannan na ƙasa ɗin, na gefen na ƙasa ɗin na tsakiya na gefen su, wannan na a turanci ana kiransu centrals, kamar wayanda suke tsakiya kenan.
Mm. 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 Tsakiya. Mm.
Then akwai wayanda ake kiransu lateral, wayanda suke gefen wayannan kenan guda biyu ɗin.
Mm. Gefe. Na'am.
Su kuma sanda ka ga cewa su kuma sun fito ba sa gyangyaɗi, that is dabba ta yi hira kenan, wayannan haƙoran wayanda suke nan na farko wanda ake kira haƙoran madara, milk teeth, sun riga sun faɗi, wasu sun riga sun fito.
Mm. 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 Mm.
In ka taɓa su ka ji cewa ba sa gyangyaɗi, dabban nan ta kai shekara 2. To abin da mutum zai yi la'akari da shi kenan wurin zaɓen dabba wadda take wurin wannan shekaru.
Dabbar shekaru.
Ya zamanto cewa dabban nan duk ka taɓa haƙorinta za ka ga cewa haƙorin nan, most especially centrals ɗin nan na ƙasa na tsakiya, ba sa gyangyaɗi.
Na tsakiya. Mm.
Dabban nan ta haura shekara 1, kana iya sayan wannan dabban ka zo ka aje ta. Idan ka sayi, illar sayan dabba wadda bata kai wannan ɗin ba shine za ka aje dabba har zuwa wani lokaci kafin ta kai lokacin da za ta fara haihuwa.
Mm. Wani lokaci mai. Na'am.
Don su dabbobin sukan kai wata 7 kafin su kai balagarsu. Sannan bayan sun kai wannan balagar nasu, ba lokacin ne ba dabbobin za su iya hayayyafa.
Ya kamata a ce a
Dole sai an ɗan ba su wani ɗan lokaci wanda zai iya kai shekara 1 da wata 1 zuwa shekara 1 da wata 2.
lokaci.
Shi yasa an fi son idan mutum in har za ka saya, za ka soma wannan lokacin, to gara ka saya wadda ta riga ta kai wannan ɗin har ma ta ɗan wuce.
Mm. Mm. Shekara.
Shine ka samu dabba da take wurin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Sannan ana kuma la'akari da kuma girman jiki, wanda kana iya ka kimata ka ga cewa okay, wannan dabbar ta kai nauyin kaza.
Na'am.
Za ka duba dabbar da aƙalla tana wannan shekarun kuma ta kai nauyin kilogram 12.
Kilo 12.
Kilo 12.
Mm.
Yawanci za ka ga akwai maganan da masu iya magana ke cewa ido ba mudu ba amma ya san kima.
Mm, haka ne.
To in ka duba dai za ka dai iya ƙiyastawa da kanka, ba sai ka samu wannan, aƙalla dai za ka ga girman jikinta dai ya kai wannan girman.
Aƙalla dai ya kai ma'auni ka ce za ka auna tukuna. Na'am. Na'am.
Dan so da yawa za ka iya ganin akwai dabbobi waɗanda sun manyanta sun kai wannan shekaran da kake buƙata, amma girman jikinsu bai kai ba.
Bai kai ba.
So kuma in girman jikin wannan dabbobin bai kai wannan 12 kilograms ɗin ba, bai kai na 12 ɗin, in bai kai wannan ba, za ka ga cewa ko ka kawo dabbobin ta iya yiwuwa suna da matsala ne ma na
Bai kai mizanin ba na 12 da. Mm. Wasu cututtuka, rama da
ƙila rashin abinci inda suka fito da cututtuka haka.
mm.
So wannan ma yana iya hana su ma su haifafa. To
Kuma za a ɗau dogon zango ko lokaci ana magance wannan matsalan kamun ma a fara tunanin
Zai ɗau sosai. In fact, wani bi ma ko da an magance wannan matsala, za ka ga cewa ba za su iya ma ɗaukan ciki ba har su kai stage ɗin da za su iya su sauke wannan cikin lafiya lau.
cikin ba.
Ƙila in sun ɗauke cikin da wannan matsala da wancan matsala haka, ƙila ma a samu ɓari haka da sauransu.
Mm.
Don saboda system ɗinsu tun farko ba su samu ƙila kula mai kyau ba, wanda shi ainihin system ɗinsu ɗin zai iya ya girma da kyau yadda zai iya ɗaukan wannan ciki ɗin.
Mm.
Sannan a wurin sayan dabbobin kuma ana duba abin da ake kira a turance body condition score, that is yanayin jikin dabbar. Bayan ka duba wannan girma ɗin, shekarun dabban da wannan girman jiki ɗin, kuma ana duba yanayin jikinta. Shi body condition score ɗin yana da ma'auni ne wanda ake iya duba yanayin jikin dabba, sannan yana da maki 1 zuwa 5.
Na'am.
So that is daga ramammiya zuwa mai ƙiba sosai.
Mai ƙiba. Mm.
So yana da wannan. So an fi son mutum zai sayi dabba ya sayi wadda take tsaka-tsaka. Kada ka sayi ramammiya sosai wadda ta rame ta jeme sosai, sannan kuma kada ka sayi wadda ta yi ƙiba sosai.
Kuma ba. Mm.
Don saboda wadda ta rame sosai ba za ka iya amfana da ita ba sosai.
Na'am. Ƙwarai, za a ɗau lokaci.
Za a ɗau lokaci sosai. Sannan wadda ta yi ƙiba kuma sosai, ta yi ƙiba sosai wanda ba za ta iya ma haihuwa ba, lalaci zai mata yawa.
Matsala jure ma, na'am.
So an fi son ka samu wanda yake dai tsaka-tsaka, wanda yake kamar body condition score 3 haka.
Mm. Na'am.
Kuma abin da ake amfani da shi wurin wannan awon yanayin jikin dabbobin shine ana duba gadon bayan dabbar.
Awon. Mm. Na'am.
In aka duba gadon bayan dabbar, akwai ƙasusuwa da suke nan gadon baya da ƙasusuwan da suke ainihin baya wurin kwankwason dabbar.
Na'am.
To a dabba wadda daga kallonta haka za ka iya ganin duka ƙasusuwan gadon bayanta ya fito, ga su nan kana iya gani, wannan ita ana ba ta body condition score 1, 1 kenan.
Ƙasan. Mm. Na'am.
Wannan tana da ma'auni 1 laye-layen jiki.
Mm. Kaga ko wannan bai yiwuwa a ce a ɗauko
Kaga wannan ba zai ba. Na biyu kuma za ka ga cewa idan ka duba za ka gani amma bai kai kamar na farkon ba.
na farkon ba.
Na uku kuma idan ka duba haka za ka ga dabbar ta cike, amma in ka sa hannunka ka shafa kuma za ka iya ji, za ka iya jin ƙasusuwan.
Mm. Ka shafa. Mm. Akwai ƙasa. Mm.
Sai ka sa hannunka ka shafa ka danna ma wani sosai sannan za ka iya ji.
Na'am. Mm. Sannan za ka.
Wadda take kuma na huɗu za ka ga cewa ita ko ka sa hannunka sai ka danna sosai sannan za ka iya ji, za ka iya ji.
Mm. Sai ka yi da gaske. Na'am.
Sannan wadda take na huɗu kuma ko ka danna ba na biyar ko ka danna ba za ka ji ba.
Na biyar. Mm. Komi duk nama da kitse komai duk ya rufe ko'ina.
So in kamar wayanda suka saba zuwa wurin sayan dabbobi irin haka a kasuwa haka, za ka ga cewa yawanci idan sun zo za ka ga ana taɓa bayan dabba haka ana aure.
Mm. Mm.
To abin da ake dubawa ɗin kenan, sai a ce a wannan ai tana da mai.
Na'am.
So in an taɓa ɗin nan aka ji ba a taɓa wayannan ƙasusuwan, an san cewa to wannan dabbar tana da mai kenan.
Na'am.
To irin wannan dabba wadda ba za ka iya taɓawa ɗin ba, to kuma bai da kyau ka aje ta wurin kiwo.
Mm.
Tana da kyau ga ido idan ka ganta. Kamar yanzu wanda zai iya yake so ya ƙila aje dabba so da ta girma ya saida ta,
Mm.
yana iya yin wannan.
Na'am. Na'am.
Idan ya siyo ta, ya siyo dabba ya zo ya aje ta, ya kiwata ta ta kai wannan girman ya saida ta.
Ya kiwata abinci dai ta cika ya saida wannan. Mm.
To wannan ba, amma wanda yake so ya aje so da sai ta haifafa nan, to wannan ba dabbar da za ka siya ba ne idan ka je kasuwa.
Kiwo su hai. Mm.
Sannan ana duba kuma dabba wadda take da lafiya, wanda za ka ga bata da wani illa, ko babu yawan majina yana fitowa, ko kuma ka ga ruwa haka ko kwantsa hawaye yana fitowa daga idonta continuously haka.
Mm. Kwantsa ko wani abu daga ido. Mm.
So ko kuma dabba da za ka ga ƙila tana tari, ko kuma dabba tana ɗingisa, ko kuma dai ga dai wani dai physical ciwo kana gani a jikinta, to ba a sayan irin wannan dabbar.
Mm. Mm. Lahani dai wanda ga. Mm.
Ana la'akari da wannan, ba dabbar da za mutum zai saya ba ne ya kawo gonansa domin kiwo. Sannan kuma an fi son idan mutum zai sayi dabba ya riƙa sayan dabba a ƙauyuka. Za ka iya zuwa ƙauye ka je ka sayi dabba.
Na'am.
Idan ka je kasuwa Irin kamar misali kasuwa wanda kasuwan babban gari haka, wanda galibi daga ƙauyuka daban-daban ake kawo dabbobi za a zo a aje su.
Mm. Ake kawowa.
Idan ka ce nan za ka sayi dabbobinka, ta iya yiwuwa cewa wani dabban ya zo da wani cuta, an zo an haɗa shi da sauran dabbobi, dabbobin nan sun kama wannan cutar.
Daga wani wuri.
Amma in daga ƙauye ne ka siya, daga kasuwan ƙauye ne, duk within wannan ƙauyen ne.
Wannan ƙauyen. Mm.
An ma fi so ma in ma ka san wanda yake da ita a gida, gara ma a je gida a same shi a saya wannan dabbar.
Ka je gidan a na'am.
Don saboda nan ma za ka iya ma samun tabbacin zai iya gaya maka wannan dabbar lokaci kaza aka haife ta, shekaran ta kaza. So an fi son a samu irin wannan ɗin. In wannan ba zai samu ba, an fi son a samu a kasuwar ƙauye, sai a siye ta a kasuwar ƙauye sannan sai a zo da ita a yi kiwon ta.
Na'am.
Waƴannan dai abubuwan da za a duba kenan idan ana so a sayi dabbar da za a kiwata.
Abin nan. To ko muna iya ɗauka tunda yanzu na ga baicin kamar shi akuya, kaga akwai ire-iren su.
Na'am.
Akuya na da shi, awaki na da shi, shanu na da shi.
Na'am.
To idan mutum ya tashi ya duk ire-iren duk zaka sai duk ka haɗa, ko zaka zaɓi iri ɗaya ne? Kaman akuya yanzu da akwai Sokoto Red Goat, akwai Kano Brown, akwai West African Dwarf.
Okay. Kan dwarf.
To mutum ya tashi sai duka irinsu duk zai haɗu, ko zai zaɓi guda ne kawai ya zama gonan su yake da shi a gona?
Eh to, ka san kowanne daga cikin irin nau'ukan akuyoyi ko tumaki ko shanu suna da abin da aka fi saninsu da shi, abin da suke yi wanda aka fi saninsu da shi.
Mm.
Sannan ya danganci manufar da mutum yake so ya yi kiwo ɗin.
Shi manomin kenan.
Wani shi manomin.
Mm.
Wani za ka ga yana so ya yi kiwon ne don saboda ƙila dabbobin su ƙara yawa ya saida su. Wani kuma abin da yake so ƙila yana buƙatan ma nonon ne.
Na'am.
Wani abin da yake buƙata ƙila naman ne, don saboda naman ne yana son su yi girman jiki da sauransu, so that sai ya saida su.
Mm. Mm.
Wani kuma ƙila fata ne nashi.
Na'am. Mm.
So duk wannan manufofin, wani kuma ƙila duka gaba ɗaya yake so.
Da nonon da fatan da naman duka.
Da nonon da naman da naman duka komai yake so gaba ɗaya.
Na'am.
So ya danganci manufar da mutum yake so ya ajiye dabbar tun daga farko. Sai ya zaɓi irin wannan nau'in dabbar da yake so ya amfani da ita. Kamar misali idan ka duba akuyoyi a nan, kamar yadda kai magana, muna da Red Sokoto goat. Ita Red Sokoto goat an santa da fata mai kyau.
Mm.
Fatanta har ma akwai laƙanin da ake mata da suna Moroccan leather.
To.
An san cewa fatan nan fata ce wadda a duniya ta yi suna sosai saboda ingancinta.
Mm. Inganci.
Ana yin jakunkuna haka da sauransu. To in a target ɗinsa ya zamanto cewa ko bayan naman ne ya zamanto cewa fata yake so, to yana iya yana shi wannan Red Sokoto goat ɗin.
Mm. To abokin tafiyar namu na mana kusa in ce ya mana halin shi.
Na'am.
Za mu dakata a nan yau da fatan za ka amsa gayyatar mu a shirinmu na gaba, duk da dai gashi ka ɗauko abin da ke da alaƙa da wurin zaɓi da kuma abin da ya kamata mutum ya kula da shi.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna tattauna ne da Dr. Aliyu Jibril akan abin da ke da alaƙa da noma da kiwatan dabbobi, har inda muka kai kamun abokin tafiyar namu ya mana halinsa lokaci kenan. Ku kasance tare da mu kuma da fata zai amsa gayyatar mu a cikin shirin namu na gaba insha Allah, domin masu kallon mu da sauraron mu su ƙara samun bayanan da amfani daga bayanan da kake mana wurin zaɓi da kuma abin da ya kamata mutum ya kula da shi ga su dabbobi.
Insha Allah.
A madadina da na gabatar da hukumar gidan Wisal Hausa TV da shi bakon shirin namu na yau Dr.
Insha Allah ta'ala.
Aliyu Jibril, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.